أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
الفصل الثاني في عقد البيع وشروطه وآدابه. Fasali na biyu zai magana akan ƙulla ciniki da sharaɗansa da kuma ladubansa. Sai fara da ta'arifin mai al'aqd, ya ce huwa lafzu addalu ala naqlil milk min malik ila akar bi iwadin ma'lum. Wannan shine ta'arifin aqd. Lafazi ne addal da yake ishara ala naqlil milk, na ciratuwar mulki, wani abu da mulkin ka ne ya ciratu zuwa ga wani abu, zuwa ga wani. Ciratuwar daga ina zuwa ina? Min malik ila akar, daga mamallakin wannan abin zuwa wani wanda ba nashi ba ne, amma ya zamanto bi iwadin ma'lum, da wani musanyi, wani abu da zaka bayar, iwat mamadi, in baka abu ka bani wani abu a madadin shi. To duk lafazin da zai nuna wannan musanya shi ake cewa mai al'aqdu. Wala yakfi at-taqabud min ghairi lafzin. Taqabudi shi ake cewa mu'ata, ba nan baka kurin ba tare da lafazi ba, miƙa maka ka miƙo min ba tare da an yi lafazi da yake nuna cewa yanzu musanya maka yi da unwanin akadi ba, wannan baya wadatarwa, in ji muhaqqiq. Wa in hasala min al-amarat ma yadullu ala iradatul bay'i, ko da ku an samu wasu amarat, wasu alamomi da suke nunin cewa bai'un ake nufi, wato wasu alama ta nuna cewa da na miƙa maka ka miƙo min ba wanda ya magana, kai ka fahimci cewa ka siyan min ne, ni ma na fahimci cewa na siya ne. To ko da irin wannan alamomin da mu muka gane cewa bai'u ne, baya wadatarwa. Sawa'un kana fil haqir aw al khatir, a cikin ciniki din abu ne mai ƙarami ko abu ne mai tsada, wato komai kankantar shi, alaikum salam, komai kankantar shi kuma komai girman sa, nafsu shi in ana so a yi cinikin shi ya zama to me da lafazi ba da taqabud ba, mu'ata ba. Wala yanaqdu illa bi lafzil madi, baya kulluwa. Me baya, menene layin aqidu?
Cinikin.
Ciniki. Wala yanaqdu al-aqd illa bi lafzil madi, ciniki baya kulluwa sai da lafazi da sigar madi. Fi'ili guda nawa muke da shi? Guda uku: amru, madi, mudari. To dole zamanto da sigar madi, cewa aikin ya riga ya gama. Falau qal, da mutum zai ce ashtar, ashtiru, au abta'u, au abi'uka, lam yasih. Wannan duk bai wadatar ba, saboda wannan duk siyag ne mai mudari, ko mun ce sai da me? Sai da sigar madi. Wa in hasala al-qabul, ko da na ce maka ashtari, kayi kabuli, ko abi'u, kayi kabuli cewa kabiltu, to wannan dai baya wadatarwa, saboda sigar ijab din bata zama to mai da mai ba, da madi. So da ko da an yi kabuli, so dama lafazin guda biyu ne, ijabu da kabul. Ijab shine lafazin sayarwa, kabul shine lafazin yarda. To ko da in dai lafazin ijab din bai zamanto da madi ba, sigar madi, to ko an yi kabuli bai yi ba. Waka zafi ƙarfil kabul, haka nan ɓangaren kabulin shi ma dole zamanto da me? Da sigar madi. Waka za nafsu shi, ba mun ce wancan ba ijab ya zamanto sigar madi?
Na'am.
To haka nan kabuli shi ma. Da haka ba za ka ce dole zamanto me? Kabiltu, saboda shine sigar me? Sigar madi.
Zai zama ina karɓa ba.
Eh, aqbilu masala, dole zamanto shi ma sigar kabuli da ta zo da me? Lafazin kabuli ya zo da sigar madi. Wabe?
To amma nan kamar farko aka makalla, ai kila mun in aka zo da abin wanda zai zo zai ce za ka sai daman, ko kuma misali ya ce sai daman kaza kamar.
Kai kana zancen urfi ne. A Hausa ne ake da wannan zancen urfi.
Urufi kenan. Wannan yanzu kaga ai ba lafazin sayarwa ba ne, zaka sai da mu menene? Tambaya ce.
Tambaya ce.
Amma me lafazin? Na sayar maka littafin nan kaza. Na siya ko na amince. Shine ijab da qabul.
Kabul magana a ƙare.
Amma wancan ciniki ne na urufi. Yanzu kuma muna can sigar ciniki na me?
Shari'a.
Shar'i.
Kamar wanda suke cewa ka siya min da abu kaza, sai mutum ya ce kawo kuɗin.
Eh, shine a urufi kenan.
Eh.
A urufi kenan. Da a sigar tambaya. Amma da a dilalarsa shine mai ijab. Za ka sai mana littafin nan? Sai ka ce eh. Ka gane? To amma fa daga nan ciniki bai kare ba.
Nan ya fara?
Nawa?
Eh.
Dole kuma da mujarradin na ce maka za ka sayar mana da littafin nan bai nuna ijab cewa na sayar maka.
Eh, ƙwarai.
Dole kuma yanzu to nawa kaza har ciniki ya kai ƙarshe. To ciniki lafazin na ƙarshe wanda yake nuna cewa na sayar maka shine ijab. Lafazi na ƙarshe da yake nuna cewa ka yarda da cinikin shine qabul.
Na saya. Na'am.
Misal an ya kola misali ga muhaqqiq zai kawo misali. Bi'ini abin da kake faɗa. Siyar min. Kaga ɗalab ne yanzu. Bi'ini tambaya kake, ɗalab ne. Au tabi'ini tambaya. Zaka siyar min? Yace li anna zalika ashbahu bil istid'a aw al isti'la. Domin wa'annan lafuza din sun fi kama da me? Istid'a, addu'a, nema na addu'a, nema ɗalab ne. Shine me? Bi'ini ya fi kama da me? Istid'a, nema kake yi.
Isti'la.
Shi kuma tabi'ini menene? Isti'lam nan.
Isti'la.
Tambaya kake, siga ce na neman sani.
Ko za a sayar ma.
Yawwa. So wayannan lafuzan sun fi kama da waɗannan abubuwa ɗin guda biyu da aka bi su wadatar ba. Wa hal yashtaritu taqdimul ijabi al qabul fihi taraddud. Shin sharadi ne sai an fara gabatar da ijabi akan kabuli ko ba sharadi ba ne ba? Wato yanzu wannan wayan Malam Ibrahim zai iya cewa kurin na sai wayarka ₦100 sannan in ce na sayar maka. An gane?
Na'am.
Kaga kabul ne fara me?
Ya fara zuwa.
Sannan me? Sannan ko sharadi ne sai an fara gabatar da ijab, na siyar maka sannan ka ce na siya?
Ijab.
Na maganganun malamai suke da guda biyu. Wasu suka ce babu matsala, wasu kuma ce yana da matsala, dole a yi takaddimin ijab akan kabul. Wanda suka ce babu matsala saboda me? Saboda da takaddimin da ta'akirin baya canza ma'anar kasadi din.
Cinikin.
Kasadin duka bai canza ba. Idan Abubakar ya ce na sai wayarka, na ce na siyar maka, kaga ya fara kabuli ya gabaci me?
Ijab.
Me ma'anar wannan? Ciniki.
Ciniki.
Ciniki, ka siyar, na siyar maka, ka siya. Nafsu shida ni ne zan fara cewa na siyar mar, shi ma ya ce ya siya. Ma'anar ta canza? Ba ta canza ba.
Ba ta canza ba.
So haka takdimi da ta'akir din bai baya kawo saɓani a wajen fahimtar me ake so a yi. An gane? Muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce wal ashbahu adamul ishtirat. Amma abin da yake mafi kyau shine me? Ba a sharɗanta me takdimin ijab akan kabuli ba.
Kabul ba.
Da haka ne za a iya gabatar da me kabuli akan ijab. Me ya ce sai adamul ishtari ce falau qala al mushtari, da mushtari zai ce, waye mushtari?
Mai siya.
Hmm?
Eh?
Waye mushtari? Mal Ahmad.
Mai siya.
Mushtari din?
Eh.
Me ya siya?
Wanda zai sai kaya mana.
Zai siya kaya. Falau qala al mushtari bi'tni hazihi dar bi alf, siyar min da wannan me ake cewa gidan akan dinari 1000.
Gidan.
Faƙalil malik, sannan malik ya ce bi'tuka, sannan ijabi biyu baya ya ce me? Sahal bai'u, ciniki ya me?
Cinikin ya yi.
Ciniki ya inganta, babu iskal. Da haka ne ya ce wal ashbahu adamul ishtirat muhaqqiqina.
Na'am.
Walau qabada al mushtari, da mushtari zai amshi mabta'ahu bil aqdil fasid, Abin da ya siya da me ta hanyar kulla cinikin da aka kulla shi ɓatacce.
Na'am.
Aqdul fasid ba aqdul
Jaiz ba.
Mubta'i.
Eh, ishtara mabta'ahu mashtarahu, abin da ya siya.
Wanda ya siya.
Ya sai abu amma ta hanyar me ciniki ba ingantacce ba.
Hanyar da bata dace ba.
Kila an yi lafazin ba da me madi ba, kamar yadda muka ce ba inganta sai da me, sai da madi.
La madi.
Kaga aka yi ciniki ba sigar madi ba, ya zama aqdul fasid.
Fasid.
To mushtari ya riga ya karɓa, muhaqqiq ya ce lam yamliku, to bai zama mallakin shi ba. Duk abin da ka mallaka ta hanyar ciniki gurɓatacce ɓatacce, to ba zai zama to mallakin ka ba. Wa kana madmunan alaihi, sannan sai za ka me, sai kai da shi da zai bata a hannunka ko ya lalace sai ka biya. Saɓanin yanzu in ka sai wannan wayar ta hanyar ciniki ingantacce, in ta ɓata waye zai ce ka biya? Babu. Saboda mai mallakin ka ce, kai ne maliku. To amma da aka ne ɓatacce ka siya, to a wajen shari'a ba mallakin ka bace ba. Da haka in ta ɓata ko na bai same ta, zaka zama to me, zaka yi daman ɗinta. Shine sai ya ce madmunan alaihi, ai iza talafa inda al-mushtari kana daminan lahu bi qimatihi aw mislihi. In tabbata a wajen mushtari din, to yanzu ya zama to me, sai ya biya, zai zama to madmun. Damani din da zai yi ko kimar shi ko kuma misl. In abin misli ne zai kawo irin shi, wato akwai irin shi a kasuwa sai ji su, in kuma babu irin shi a kasuwa sai ba da mai kimarsa, babu bambanci. Wa amma shurut, sai sharuɗa. Faminha, daga cikin sharuɗan ciniki, ma ya ta'allaƙo bil muta'aqidain, akwai wanda yake da alaka da me masu ƙulla ciniki din su. Muta'aqidai su ne alba'i wal mushtari. Wa huwa al bulugh wal aqlu wal ikhtiyar, shine me bulugh da aqal da kuma ikhtiyar. Ya zamanto da ba'i'u da mushtari kowannen su baligi ne, sannan ya zamanto kowannen su aqili ne, kuma kowannen su da ikhtiyarinsa da zaɓin shi, ba dole aka yi mishi ba. Fala yasihhu bai'u sabi wala shira'ahu. Cinikin ƙaramin yaro sabi, abin da ya sayar ko ya siya duka baya inganta, wato siye da sayarwar shi baya inganta shi sabiyu. Walau azina lahul wali, ko da waliyi ne mishi izini, ni ne waliyin wannan yaron Zaidu, sai in mishi izini in ce je ka sai da kaza, wannan cinikin yayi? Bai yi ba. Ko ni ne waliyin ne mishi izini ce je ka siyo kaza, sai je ya siyo, wannan shira'i din nashi yayi, wanda ya yi shi ne bina'an akan izini na ni waliyinsa. Muhaqqiq ya ce bai yi ba. Wala yasuhu bai'u sabi wala shira'uhu walau azina lahu wali. Wa kaza law balaga ashran, haka nan yaron ko da ya kai shekara 10, wato yanzu ya tashi daga sabi ya zama wanda suke ce mumayyiz, bai kai shekarun bulug ba, amma kuma ba za ka ce mishi yaro yaro mai wayo, mumayyiz.
Na'am.
Idan ya kai shekara 10, aƙilan, yana da hankali, bai haukaci ba, alal azhar, wato ko da ya kai shekara 10 yanzu ba kurin mujarradin sabi ba, ko da mumayyizi ne, yaro irin yaran nan masu wayo mai hankali, to cinikin shi, siye da sayarwar shi baya baya inganta.
Inganta.
Wa kazal majnun, haka nan siye da sayarwar mahaukaci baya inganta. Wal mugma alaihi, wanda hankalin shi ya gushi ta hanyar suma, mugma alaihi, bugun aljani ko makamantansu ko farfadiya, yana ƙarƙashin mai mugma alaihi, abin da zai kawar da mutum hankali ta hanyar wata larura, shi ma baya wadatarwa.
Kuma.
An gane?
Na'am.
Wasu kuran gairul mumayyiz, wanda yake cikin maye kuma baya iya gane abubuwa, wato buguwar shi ta kai baya iya gane komai. Ya istisna'i da gairul mumayyiz saboda in ka zanto buguwar karama ce ta gashi ya bugu amma yana iya gane abubuwa, wato bata kai ba buguwa ce ta kololuwa ba. An gane? Rabi hankali rabi ba hankali ba. Sun yi zamanto sukuran ɗin shi ta kai marhalar baya tamyizin abubuwa, to shi ma cinikinsa baya ne baya inganta. Wal mukrah, haka na wanda aka yi wa dole.
Wanda aka yi wa tilas. Fadalan kuma anil majbur. Ko? Me bambancin majbur da makruh? Mukrah da mujbir.
Majbur shine wanda aka tilastawa.
Mukrah ba.
Wanda shi kuma Ba dole ba, shi baya so.
Aka masa dole.
Baya so.
Eh, baya so kawai dai inda kaman.
To me bambancin ko duk shi mujbir yana so?
A shi mujbir shi kila in bai ba sai an dake shi ko kuma a yanka shi ko wani abu. Shi kuma nan bai so kawai dai.
Dukkanin da mujbir da mukrih akwai wanda yake so?
Ba sa so, amma kuma ijbar kamar an sa ƙarfi.
To me bambanci?
Eh, shi kuma mukuri kila ko kunya yake ji ko wani abu.
Ta hanyar barazana da wasu abubuwa. Amma mukri kuma an dai ɗan matsa matsin lamba ne.
Malam Abubakar. Na taɓa faɗa idan ka manta.
Shi mujibir.
Eh, ijbar da ikra.
Kamar kila an ce
Me ya bambanta su?
za a kashe shi idan bai yi wannan abu ba.
Yanzu na ce zan kashe kan baka kaza ba, shine ijbar ko ikra?
Shine ijbar.
Shine ijbar. Ikra fa?
Ikira shi kuma shi dolan ce, amma dai ba ta kai waccan ba.
Kamar in ce zan dake ka? Ba dariya za ka yi, tambaya nake.
In ita ijbar ɗin mutum bai da zaɓi. Dole dole sai ka yi. Shi kuma ikra kana da zaɓin ka ƙi ɗin. Amma ko za ka yi ne kawai dai saboda wata maslaha.
Ahsanta. Ka kusa. Ka hau layi, ka fara tunowa.
Ko saboda ganin mutunci da wani abubuwa.
Ita ita ijbar za ka rasa wani mutuncinka ko rayuwarka.
Amma yanzu baka faɗi nukutar da take muhimmanci ba. A ikra?
A ba A ijbar.
A ijbar.
Amma shi ikra kila ba za ka rasa da waɗannan, amma dai an ce ma dole sai ka yi.
Allah bakar kamanta. Kun ga matsalar akadi ko? Allah ka hau tasiri ya Ta yi kashi ai ya fi kusa, Ahmad ya fi kusa da Malam Haruna.
Ana wanda ba a yi wa akadin nan ba su ba.
Na'am.
Me bambanci?
To, yadda nake gani, shi ijbar dai, shi dai kamar da suka faɗi nan, shi yana zuwa ne
Ga masu aure nan.
Wanda wannan ko wannan da waƙa.
Shi yadda Ahmad ya faɗi kan masuwa hal ya kai haddi ne. Imma a yi masalan, imma ya rasa rayuwar shi ko kuma a daure shi ko a yi mai wani abu dai wanda na wulakanci, ijbar kenan.
Shine ijbar. Ikrah fa?
To amma ikra shi kuma yani shi yana ƙarƙashin ijbar ne. Masalan an tilasta shi, amma wannan tilasta
Yani
Tilasta ba ta kai tsanani ba.
Ba ta yi sanani ba Kamar ijbar ba.
Kamar ijbar.
Amma mai lokacin nan ba zai yi wa maybe dai an ba zai rasa rayuwar shi ba, kuma ba zai rasa abun gan shi ba, amma ya kai dai bai da yanda zai yi don saboda yanda aka abun ga dole ne shi
Sai ya yi. To,
Kawai bambancin ne.
in na kurye me ake cewa sannan?
Kana ji
Na kurye ka sha kashi.
Kawai dai bambancin.
Malam Ibrahim. Bari mu ji Malam Ibrahim.
An wuce ka kai shi.
To, kusan Kamar dai abin da na fahimta nan wuraren, ikira shine kaman
Ko kai ma ka manta. Wannan na faɗe shi kusan sau biyu ina da
zuciyar mutum ba ta so, sai ya zama da ce shi ikira zuciyar mutum ba ta so, amma a sanya shi ya yi ko dan yana jin kunya ko wani abu.
Ijbar ba.
Kamar misali wurin addini da aka ce la ikraha fid din, ba a tilasta wa mutum ya shiga addini. So shi kuma ijbar kaman za a matsa wa mutum ne kila ko ya yi ko kuma ya rasa wani abu, misali ko wani aiki da yake yi.
Kana dai takardi da Abubakar.
Bambanci ɗaya ne.
Yani na Yani shi ijbar shi nan ana yi a forcing shi, bai ma so san ma amma yayi.
To ba ƙara magana.
To amma Ikra.
Ikra kuma zai yana so.
Shi kuma maybe daga baya dai zuciyar shi dai zai maili kan.
Bambancin kawai shine shi ijbar mutum bai da ikhtiyar, shi kuma ikra mutum yana da ikhtiyar.
Ba ni misali.
Kaman shi ijbar misali kaman a ce dole dole sai ka aure wata.
Shine ijbar.
Eh, a ce ma dole dole sai ka aure ta kuma babu da shi kuma ikra a baka zaɓi a ce ko ka aure ta kuma ka bata yadda kake so.
To, ikra fa?
Ko ka auri ƙanwarta.
Kuma ya zama ikra.
An baka zaɓi ina dole a zaɓi. Malam Ahmad.
A kaman
Ko ka zauna ko ka fita, yanzu wannan dole ne?
A.
To.
Ake zama ikira. Shi sa sai kai misali, magana da ka faɗa, statement ɗin, lafazan daidai ne, amma kuma baka binci ma'anar ba.
Na'am.
Bambancin ijbar da ikra shine ijbar salibul iktiyar ne, ba shi da zaɓi, maslubul iktiyar ne. Ikra ku yana da iktiyari. Ku riƙe wannan da kyau. Me misali, yanzu sai na zo da zan zo in sa bindiga in ce, Malam Abubakar, ko ka zagi Ahmad ko in harbe ka. Wannan sunan shi me?
Ijbar.
Ijbar.
La, ikra. Ai yana da zaɓin yayi ko kada yayi.
A ta ai me ba kuma zai mutu.
Eh, shine ba wannan shari'a take kallo ba.
Ok, ikhtiyar ɗin shi ne ma'aunin.
Yanzu in ce Malam Abubakar, kana azumi, sai yanzu in ce ga shayi, ko ka sha ko in yanka ka. Sai ka sha saboda gudun me? Kada in yanka ka. Wannan ikrah ne, saboda ai kana da zaɓi, ko ka sha ko kada ka sha.
Ijbar kuma a tilasta.
Yawwa, ijbar kuma shine yanzu in ce sa Abubakar da Mujahid su kama min kai, in buɗe bakin naka, in ɗura, in rufe shi, ka haɗe.
Wanda ake yi wa yar ɗure kenan.
Kana da zaɓi? Ba ka da zaɓi. Shi ake cewa ijbar. Abin da za a sa ka aikata shi, baka da zaɓin yi ko bari.
Kamar dai ɗure da ake yi wa yara kenan an san
Kamar yaro ya iya abinci baya so, wannan jabar ake mishi sai ya ci me. Amma duk abin da duk ko da tahdidin ya kai ga kisa, to wannan yana ƙarƙashin ikra. A ce ko kai kaza ko mu kashe ka, nan kana da zaɓi. An gane? Ammar bin Yasir, bayan an kashe Sumayya, an kashe mahaifiyarsa, an kashe Yasir, me aka ce mishi?
Ya zagi annabi.
Ku ya zagi annabi ko me? Ko shi ma su halaka shi.
Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Alkur'ani ya zo.
Na'am.
Illa man ukriha. A lokacin yana da zaɓin ya ƙi, da ya ƙi kashe shi za a yi, sai ya zaɓi ya yi. So ko da zaɓin ya kai haddin za ka rasa rayuwarka, ballanta na dukiya ko wani mutunci, duk ikra ne. Mai iyalin shi ne kana da zaɓin ko baka da shi. Shi sa ce magana ka faɗa daidai ce, sai dai kuma taɗbiƙin ne ya zamanto.
Na yanzu misali kamar da a ce kamar suna da iko da shi Ammar ɗin lokacin, a ce sun kama bakin shi ne sun murguɗa sai da zagin ba da sarar shi ba.
Yawwa, a ce akwai yiwuwan haka fardan.
Akwai wa eh.
Sashi aka yi farcin ba zaɓi aka bashi, wannan jabar ne, ya zama majbur.
da ƙarfi.
Alaikum assalam. Amma tunda har yana da zaɓin ɗayan biyu, ya ɗauki ɗaya daga ciki, to ya zamanto me?
Kai ma ka san gaba.
Ya zamanto al-ikra. An gane?
Na'am.
To mukra, wanda aka yi mishi dole, ɗauki bindiga yanzu ce, Haruna, littafin nan ko ka siyan min ko in harbe ka.
Na'am.
Sai ka siyan min.
Na'am.
Mukra tilasta ka ne. Walau radiya kullum minhum bima fa'ala ba'da zawali uzrihi adal makrih lil wusuq bi ibarati. Ba mun ce wannan mugma, majnun, sukuran gair mumayyiz da kuma wane ne ɗin
Na'am.
Mukwara.
Muka.
mukra, dukkanin su mun ce cinikin su bai yi ba. Sai da ya ce walau radiya. Me ma'anar walau radiya? Ai hatta walau radiya, ko da daga baya mahaukaci sai bayan da ya warke sai ya ce ya yadda. An gane?
Na.
Yana cikin gidansa yana mahaukaci, da ya warke sai aka ce wannan gidan waye? Aka ce gidanka ne, amma fa ka sayar jiya sanda kana cikin hauka. Sai ce a ba matsala, ina kuɗin? Ya yarda da cinikin da aka ce yayi yana cikin hauka. Ko wannan mai mayan da ya bugu ya falfal sai da motar shi, sai da giya ta sake shi, abin mayan ya sake shi, ya zo zai shiga motar shi, aka ce ai jiya ka sai da ita.
Wa iyazu billah.
Sai ya ce to shikenan, ba matsala, ya yarda. Wato ya yarda da abin da ya cikin wannan yanayi din. To ko da haka ne daga baya bai ba, wannan cinikin bai ba. Banda mukurai, mukurai ne kurin shi da za a kilista ka yanzu, sai daga baya kuma ka zawo kana da zaɓi, yanzu babu takura, sai ka dawo cikin yardanka sai ka ce kayan cinikin. Shari'a ta ce mu haka ya ci babu laifi. Me yasa? Lil wusuq bi ibarati. Saboda yanzu ana da tabbacin me ibararsa. Shi sanda ya ce ya sayar ya san me, saɓanin mugma da muskir, sukran da kuma majnun, su kwata-kwata ba san me suka yi ba ai.
Hankali.
Su haka yanzu su ce sun yarda da me, sun yarda da abin da ba san ma sun yi ba. Kaga ba su da wasu ma akan me suka faɗa. Amma shi yana da an san me ya faɗa, an tabbatar san da ya siyar ya san me ya faɗa.
Da haka yanzu kuma a lara hatihi ya zo ya ce ya yarda da abin da jiya ya faɗa, sai dai jiyan takura shi aka yi, amma yau bisa iktiyarin sai to shi kaɗai ne shi wannan in ya dawo daga baya ya ce ya yarda, cinikinsa ya yi. An gane?
Na'am.
Walau ba al mamluk, idan mamluk bawa ya sai da wani abu, au ishtara bi gaini izini sayyidu, ko ya siya ba da izinin shugabansa ba, lam yasaw, cinikin shi bai inganta ba. Saboda me?
Saboda shi da abin da ya sayar ai duk mallakin wanda yake
Saboda muna da ka'ida shi al-abdu la yamlik, bawa baya mallaka wani abu, saboda shi ma mamluk ne.
Shi dai addini kuma ya yarda da slavery kenan.
Eh, a lokacin ba?
Yanzu fa.
Ha?
Ko ya ce a'udhu billah a lokacin ba
Yanzu ai babu su, yanzu hanyar samun bawan babu su.
Ayar ta canza ne.
La'au, da za a samu din yanzu aikin ta tana nan, ba nasu ka bace ba. Ayoyin halaccin bawa duka suna nan, isa aka yi ganin su har yanzu a cikin fikihun akwai su. Da za a samu din to hukuncin yana nan, amma samun ne kuma zai wahala.
Hukuncin zai dawo kenan. Ba hukunci.
So ta yau hanya za ka samu bawa yanzu dai ba wanda za a gada ba na asali, wanda aka tabbatar bayan ne aka yi ta gadin su har suka zo yanzu.
Wannan ya halatta?
Ya halatta, bayi ne asalin su, bayi ne kakan kakansa ya mallaka, ya bawa kakansa, kakansa ya bawa babansa, babansa ya na
Sun zama sarakuna.
Ba su mutuwa.
Sun zama su ne sarakuna.
Eh? Eh, ko suna mutuwa ba suna haihuwa ba?
Wai har ƴaƴansu ma duk bayi ne.
Eh mana, dan bawa bawa ne.
Har ƴaƴansu. Samu matsala.
In dai ba wannan istisna din da kamar mai gidan ne ya kwanta da ta haifi dan ba, shine ba bawa ba. Amma bawa da bawa, bawa da baiwa sa haifi ɗa, shi ma menene?
Bawa.
Ba.
Bawa ne.
Ok, wai a tsakanin bayan da bayan ana yin aure.
Eh.
Sai wannan yana bawa namiji, wannan yana bawa mace, sai haɗa su aure.
Eh, sai sada saurayi.
Sai suka yi sai duk bayi ne su kuma zai iya sayar da su.
Su ma duk bayi ne. Eh, mallakin su. Duka da ƴaƴan da mijin da matar duka sai ka haɗa da ƴaƴanka sai ka
Suka ci aure.
Amma ni gaskiya har yanzu bai iktinai me yasa addini ya yarda da slavery?
Wato akwai wasu abubuwa da shari'a ta kalla.
Na'am.
Ka san shari'a tana zuwa da tadrij.
Na'am.
Na farko shi Ubangiji shi ya halicci bayi.
Ah,
Da ya halicce su kuma ya fi kowa sanin ɗabi'arsu. Da haka lokacin da musulunci ya zuwa gaba kuma aka kore wa larabawa ba. Akwai abubuwa da an hana su ba su karɓi musuluncin ba. Ka kalli irin su shan giya, sai daga ƙarshe ƙarshe aka bi aka
Aka haramta
Aka hana.
hana shan giya.
kwata-kwata.
Da farkon zuwan musulunci aka ce musu shi wannan addinin sai wanda baya shan giya zai, to da da yawa saboda yana suka zamanto da me sun saba da ita sosai, ta zama ruwa da tsoka.
Ba addicted sun saba.
To a lokacin yana daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya zamanto mai kuɗi shine me a ce wannan kabila ta yawan bayinka da abin da ka mallaka na bayi yana da cikin kimar mutane a wannan lokacin.
Haka ba. Amma akwai makallau su ba su yi hukunci, babu wani hukunci na addini kan ba, tunda a wancan lokacin za ka ga mai ƙarfi kamar sarki sai ɗebi jaruman yana da ƙarfi ko sai je farma wani gari da yaƙi kama mutane ce bayi.
Eh, shine abin da musulunci yayi, hanyoyin samun bayan ya zo da ya tottoshe. Amma waɗanda aka daga aka mallake su fa sai ce yanzu ku riƙe kayan ku, babu matsala.
Ta hanyar ko da irin wannan zalunci
Eh, duk bawan da ka mallaka kafin zuwan musulunci har yanzu na nan a matsayin shi na bawa, sai dai kai in kai ka yanta shi ko wani ya zo ya siye shi ya yanta shi. Amma hikimar da musulunci ya bi, sai ya bi duk hanyoyin da ake bi a mallaki bayan duk sai me sai aka riƙa tattoshe su. Na farko aka haramta me yaƙin zalunci, haka kurum don kun fi ƙarfin wasu kabila ku je ku yaƙe su.
ko kuma kaga mutane fatake sun to da bayi, kuna da ƙarfi kawai ku ƙwace da fataken da bayan nasu duka ku je ku ƙwace.
Eh, to wannan musulunci ya hana, ya zamanto gasabi. Sai aka ce duk abin da kai zamanto ka mallaka ta gasabi ba haƙƙinka ba ne ba, sai ka mai da shi. Duk hanyoyin mallakar sai aka me sai aka tattoshe.
Aka ce
Amma wa'inda afallahu amma salaf illa ma qad salaf, abin da kuka mallaka kafin zuwa musulunci aka ce wannan wanda ya so, sai aka kuma kwadaita lada da falala wanda ya yanta bayawa. Da haka wani alara hati in ya ji wannan ladar da ya samu sai ya ce ma ya yanta bawan nashi. Na biyu sai shari'a ta kawo wasu ce to in an yi kuskure kaza ma an yi kuskure kaza ka farsa shine me a yanta bawa, duk dai a riƙa me rage su to su hanyoyi cikin hikima. Haka Ubangiji cikin hikima sai ya tsara. Amma yana daga cikin abubuwan da Khalifa Umar ya ce ya yi nadamar su abubuwa cikin abubuwa guda uku da ya zo mutuwa ya ce ya yi nadama ina ma bai aikata ba.
Shine daga cikin ukun shine wannan haɗa auren bayi ɗin da ya riƙa yi na dole. Kana da baiwa, Abubakar yana da baiwa, kana yana da ba, sai ya haɗa su aure, auren dole ba sa so. Yana daga cikin abubuwa guda uku da ya ce.
Ok, to in ya haɗa su ɗin akwai wani amfani da shi zai samu ne?
Wurin haka bai fahimta.
Shugaba
Ina sha ko ƴaƴan yake so ya samu da
Sarauta ce kawai.
Shi babba ne.
yawa.
Shi dai shi Umar shi sarauta ma yayi, shi ba halifanci ba.
Kuma
Eh to, ya fi kama da sarauta, ya fi kama da sarauta da sunan kalifanci. Ya yi abubuwan da muluku ne suke yin shi.
afuwa
Irin wannan keta alfarma gidan Sayyida Zahara, haɗa auren bayi ba sa so na dole, dukan mai kukan mutuwa. In ya zo ya same ka kana kukan mutuwa, babanka ta mutu ko babanka ya mutu, in ya fara dukan ka wani har sai ya mutu.
Bulala.
Sai dai kai murna.
An ce hasar kashe da ya zane ko?
Ita dukan mutum har sai ya mutu saboda kana kukan mutuwa.
Na gida.
Ba ni ba shi da za.
Ko in mata suka leƙo ya zane su.
To wannan kuma ba ni na faɗa ba. Bakin ka aka ji.
Sannan afuwa karmakallah, batun bayin nan su shari'a ba ta aiki kansu na kamar ko kuma mutane suke za ka ga an cakuɗa bayin maza da mata haka, kuma wasu za ka ga ma ba wani sutura kirki a jikinsu.
Su ba al'aura ba ne ba. Ba sai muka ce hatta sallah ita baiwa za ta iya kanta a buɗe.
Su wannan ba al'aura ba.
Baiwa da kuma karanta ko?
Eh, da mu ne.
Jiya eh, haka ne.
Hatta baiwa ita zan za ta sallah ba ita sa ita rufe kanta ba.
Su ba al'aura.
Kimari ba wajibi ne akan ta ita.
Kuma wani ya gani bai zama haram ba ya ga jikinsu, eh, al'aurarsu
Al'aurata la al'aura haramun ne. Al'aurata haramun ne.
tunda wasu bayan ka ga lokacin ga su nan dai ba al'aurata su ma zai iya kasancewa.
Eh, duk da musulunci ya zo, kafin musulunci suke zama tsirara, amma sannan musulunci ya zo an suturta su, sai ɗan nadirin da an bambance su da bayi. Kamar wurin wannan ita ta buɗe gashin kanta ba wani amma ba ta yawo tsirara ba. Kallon tsirarar ta haramun ne bayan zuwan musulunci. Amma tana bambanci da ya, saboda ke yanzu zaka iya ba da aranta.
Su bayan ɗan kwali kawai suke sa suna yawo a cikin gari da riguna.
Ba ma sa yawo sai dai
Ko sallah an ce in za ta yi ba sai ta rufe kanta ba.
Suna zuwa aika.
in ka ga yawo ya sai da wakili ka su gudu.
Aha, ya ce aha, walau ba al mamluk aw shira bi ghairi izni sayyidahu lam yasir fa in azina lahu jaza.
Sayyid Lamis.
Amma da bawan zai je ya sayar ko ya siya, sai daga baya sayyid din shugaban shi sai mishi izini ya aminta, shikenan cinikin ya inganta. Wala amarahu amir, da wani zai umarci shi bawan an yabta alahu nafsu, ya je ya siyo kanshi min maulahu daga wurin shugabansa. Kila wasu malaman suka ce la yajuzu, hakan bai halatta. Wal jawazu ashba, amma muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce halaccin haka babu matsala, babu laifi.
‘Yanta kansa.
Eh, ya je ya siyo kansa da kansa a wajen shugabansa ya siyo wani, babu laifi. Sharadi na biyu, wa an yakuna al-ba'i malikan, bayi din ya zamanto malik, abin da zai sai din ya mallaki wannan abin. Aw mai mallahu an yabi'a anil malik, ko kuma yana matsayin wanda zai iya sayarwa a matsayin malik, kamar wasiyi ko wakili. An gane?
Na'am.
Domin wannan zoben ba na ba ne ba, ka gani ba zama malikin shi ba, ba da ma in sayar. Amma in ni malik ne zan iya me? Zan iya sayar da shi.
Na'am.
Haka nan da zan ce Ahmad yanzu je ka sayar da zoben nan, yanzu ya zama to me? Wakili.
Wakili.
Kaga ya zama to makamin me? Makamin malik. Ko in ce duk da na mutu kai na bar ma wasu ka sai da zoben nan misali, shi ma ya zama to me? Ya zama to makamin malik. Shine wa an yakuna al-bayu malikan, ya zama to shine malik din wannan abin da zai siyar. Aw min mallahu an yabi'a anil malik, ko wanda yake da damar ya siyar a madadin malik. Kamar wa? Kal abbi, kamar mahaifi, wal jad li ab, da kuma mahaifi na ɓangaren uba, kaka na ɓangaren uba kenan. Wal wakili, haka nan wakili, wakilin malik. Wal wasi, haka nan wasiyin shi. Wal Hakim, haka nan hakimin shar'i, wa aminihi, da kuma amintaccen hakimin shar'i wanda ya aminta da shi ya wakilta shi. To duk wa'annan suna me? Za su iya zama a mukamin malik, za su iya sai da abu ko su sai a madadin wani. Falau ba a mulku gairu, da mutum zai sai da abin da yake ba mallakinsa ba, mulkin waninsa ne.
Waqafa ala ijazatil malik aw waliyu alal azhar. To halaccin wannan cinikin ya tsayu akan ijazar mamallaki ko waliyin mamallakin. Sannan me? Sannan cinikin ya inganta. Na je na ɗauko kayan Malam Ahmad, sai na zo sai na sayarwa Mujahid. Kaga na sai da me? Abin da ba mulki na ba. Wannan cinikin yayi ya zamanto mutawaqqif ala ijazatil Ahmad.
A'a. Bal fuduli.
Idan Ahmad ya ce ya amince, shi kenan cinikin yayi. Ko kuma Malam Sunusi shine waliyinsa, kila Ahmad yaro ne, kuma wani ce bai in siye da sayarwa yaro ne ba ya inganta.
Baya inganta.
Sai waliyinsa sai ce ba matsala, yayi. Nafsu shi falau ba a mulku ghayruhu waqafa ala ijazatil malik aw waliyuhu ala al azhar.
To kamar wanda waliyin shi san mai da abin shi, kuma da ya girma kuma sai ya ce kuma shi bai dawo.
Na ba shi da dama inda yana da haƙƙin tasarrufin shi wanda ya tasarrufin kuma ya yi tasarrufin ba cikin hududi na shari'a, wannan ba zai ba shi da daman ya ce a fasa.
A kaman irin an bawa yaro gida, to sai kuma shi wakilin yaron kuma sai da gidan.
Shine sayarwa ta maslahan yaron ce, maslaha ta sa ko cutarwa ce, shi shari'a za ta kalla.
Cutarwa.
A ƙila kawai ya sayar ne saboda kuɗin za a yi amfani da kuɗin nan gaba.
Ai shari'a za ai shari'a eh.
Shine idan akwai maslaha a cikin sai da gidan, shari'a ta bashi dama an bashi dama yayi tasarrufi da kayan yaron ne ya kula da shi. Idan akwai maslaha shi sa ya sayar, babu laifi. Yanzu yaron da zai girma ya bashi dama ya ci a damar da gidansa.
A nufina idan kamar shi ne ke ganin abin maslaha amma kuma
Dama shi ake so ga maslahar, ai maslahar yake, amma ba maslahar kansa ba, maslahar mamallaki yaron. Wato a wani sai da gidan maslaha za ta koma zuwa ga me? Ga shi yaron.
Ya.
An gane? Misali kila karatu yake, ba zai ci gaba ɗaukar nauyin karatunsa ba. Hanya ɗaya da karatun shi ba zai yanke ba shine mai a sai da gidan a biya mashi kuɗin makaranta, babu laifi dan ya siyo.
Sai da gidan.
Ko wata larura ta kama shi a asibiti ana buƙatar kuɗi, ba wata maslaha sai mai wajen sai da gidan, fine.
Sai
Ko lokaci akwai wani sana'a da ake samun riba, ya ga cewa eh bari ya sa wannan kuɗin a ciki kafin yaron ya girma za a samu wani riban da ila yana ganin hasashen har zai iya sayan wasu gidajen da shi. Duka wayannan masalih ɗin da za su iya koma raji'un ilal malik, babu matsala. Su ba shi da daman in ya fito ya ce ya fasa. Wala yakfi sukutuhu ma'al ilmi, amma shirin maliku baya wadatarwa. Ka san na sai da kayanka, ko sai ka shiru, baka ce eh ba, ba mun ce in na sai da kayanka ba ingancin cinikin za a koma zuwa ga ijazar ka ba ne?
Mm.
To ka san na sayar sai kai shiru, shirinka ya zama to rida?
A'a.
La. Ma'al ilm, matuƙar ka sani to ba bai kamata kai shiru ba. Shiru ba za a ɗauke shi a matsayin cinikin ya inganta ba. Wala ma'a huduril aqd, ko kuma baya wajen ƙulla ciniki din. Wato me ake cewa, Sunusi yana nan yanzu, bayan nan ba a ci wannan wayar tashi ce, sai me? Sai in ɗauki wannan wayan sai in sayarwa da me? Sai sayarwa da Ahmad. Sai ya shiru, cinikin yayi ko bai yi ba?
Bai ba.
Bai ba.
Bai yi ba.
Bayan ina gurin ai.
Eh, yana wurin.
Eh, to ai akwai wani abu sai sa ki magana.
Ni yanzu malam, da akwai wata rana muna zaune a gida, da akwai wani mai sai da waya.
Ta ciki na ciki.
Sai na ce mai ina so na sai da wayata. Shi yana sai da wayoyi, sai ya ce to zai zo shi in ya so sai mai truck.
Metro.
Truck ya bata. Sai ya karɓi tawa, sai na cika tamar wani abu sai a bani wata.
Ah, gishiri da manda.
Sai na ce to shi kenan.
Kakara kenan.
Da ya zo shi tun ba mu gama magana ba sai aka kira shi a waya, ya ce bari ya zo ya hau mashi. Yana fita kawai suka ado ne ya ce ah ga wayan nan kawai sai ga wai kawai suka yi ciniki aka siya. Aka sayar da wayata, ba ma gama magana ba. Sai ya dawo ya ce ai har an sayar da wayan nan. Na ce a ni wallahi ban yadda ba.
Eh, wannan cinikin su yayi, sai dai kurin bai yi muru'a ba. So ai ba kulla cinikin ba.
Ba a gama ƙulla ba ko ya je ya sayar.
Aha, shikenan. Tunda ba kulla mallakin waye?
Mallaki ta ce.
Mallakin ka.
A a a, ya sayar ma?
A'a.
Ai sai ciniki ya kulli sannan me ta zama me?
Tashi.
Ta zama mallakin ka.
A wai taka aka saida ko
Ba a gama tawan fa aka
Tashi
tashi
siyar.
aka siya.
Mala tashi tashi aka saida.
A
Wayar shi ya ba mai siyarwa.
Tawan fa aka siyar.
bi kafin ya sai a hannunka?
Eh.
Eh.
Eh, kafin a kama wanda za a canja.
Wanda za a canja wa ma ba a kawo ta ba.
Yana cikin duba kawai ya ce.
Eh, yanzu ya zama fuduli. Mutawaqqif ala ijazatika, in ka yadda shikenan.
Sai in ka yadda.
A ni na ce ban yadda ba.
Bai'ul fuduli.
To shi kenan sai a ji sai je karɓo maka.
Aka tafi aka je aka ne wani aka ana neman wanda aka sayar mai waya.
Baya nan.
Da ƙyar aka je aka ƙwaƙulo shi a wani waje. Aka je aka ƙwaƙulo shi, ya ce mun shi wallahi abin da ya sa ya sayi wayar saboda wai ya gama fatihu ne da Qur'ani, da yake ba ɗan garin ba ne, ana wani aiki ne. To ma'aikacin kamfani ne. To shine dalilin da ya sa ya sayi wayar.
Allah sarki.
Shi kuma wai saboda shi tun yana ɗan son harkokin 'yan shi'a, amma shi baƙadire ne.
Ƙasar sabuwa.
Shi ne suka kashe mun jikina, dole na haƙura.
Yau aka yi wa kawai kai gawa. Ai.
To wannan shine dai. Na farko ya san an siyar baya nan sai ya shiru ba wadatarwa. Yana nan shi ma ya shirin nafsu shay. Ciniki bai inganta ba. Wala ma hudurul aqd. Fa in lam yajiz, matuƙar yana wurin ko bai ba da ijaza ba. Kana lahu intiza'uhu min al-mushtari, to yana dama yanzu me ya karɓe daga hannun mushtari wanda ya siya in dai bai ijaza ba. Wa yarji'u al-mushtari ala al-ba'i bima dafa'ahu ilayhi, shi ko mushtari sai kuma zuwa wajen me ba'i'u wanda ya sai mishi ya karɓo me ya karɓo abin da ya riga ya bayar. Wa maktaramahu min nafaqatin, da abin da ya asara shi na daga nafaka, misali in akuya ce ya siya ya bata abinci ai, aw iwadin aw ujratin aw nama'in, duk wannan siya me
Ya ba da karama.
zai karɓi garaman shi akai, zai mai da shi. Iza lam yakun aliman annahu li ghairil ba'i, in ba shi da tabbacin cewa dama ba na bayu ba ne ba, bai san cewa ba shi ya ɗauka wanda ya sai man fuduli din ya ɗauka nashi ne shi sa ya siya, bai sani ba. Aw idda al ba'i anna al malik azna lahu, ko kuma shi bai'un ya mishi da'awan ya ce ai me shi ne ya ce in siyar, bina'an akan wannan da'awar tashi ya siya, ya san ba nashi ba ne ba, amma tun da yayi da'awar maliku ne sai ya siya, saboda akwai karenan ya san zai iya me zai iya cewa zai iya wakilta shi ya sayar mishi. Yanzu da Ibrahim zai zo maka da wayar Abubakar, ka san ta Abubakar ce, ah, wannan waya ta Abubakar ce, eh shi ce in sayar, zaka me zaka yadda saboda karena.
Haka.
To wannan in shi ma in ya siya babu matsala, sai kuma ya karɓi garama akai. Wa in lam yakun kazalik, in kuma yanzu ba haka fa, bi ma'ana ya san cewa dama ba nashin ba ne ba ya siya, wato ala basiratin, ko ya san cewa ba da izinin mai shi ba ne ba, to lam yarju bi maktarama, to da abin da ya kashe yayi asararsa ba zai koma zuwa wajen bai to dama na san ai ba naka ba ne ba kuma na siya, san arha ne.
Bayu zai zama kamar dillali kenan.
Wakila na bayo mai siya wanda ya sai abin, wanda ya siyar maka shine bayo, wanda ya ɗauko kayan wani ya siyar maka shi ake cewa bayo.
Bayu zai zama kamar dillali. Ok, shi ne.
To yanzu tun da dama san da na siya a wurinka na san ba naka ba ne ba, to ba ni da dama in koma wurinka in ce kuma ai ne mishi asara kaza wannan abu na haka sai ka biya ni. Wakila wasu malaman suka ce ma la yarji'u bi thaman ma al ilmi bil gasab, hatta saman ma ba zai koma ba. Wato wa'ancan da suka ce a garama ne kurin abin da yayi asarar shi ba zai koma ba, amma zai koma ya karɓi me kuɗin sa.
Kuɗin shi.
Amma wa'annan su suka ce hatta saman din ma tunda ya san gasabi ne ya siya, to hatta gasabi ba shi da dama ya koma ya ce me ya ce ya biya shi, ya ba shi kuɗin sa.
A ba shi kuɗin shi.
Wa kaza law ba'a ma yamlik wa ma la yamlik, haka nan idan ya sai abin da ya mallake shi ne da kuma abin da ba mallakin sa ba, ya haɗa lokaci guda ya siyar.
Mallakin shi.
Muhaƙi ya ce maza bai ahu fi ma yamlik, to cinikin shi ya tabbata abin da yake mallakin sa ne. Wa kaza fi ma la yamlik mawqufan alal ijazati, shi kuma wanda ba mallakin nasa bai zama yanzu mawqufan ala ijazatil malik, sai a kuma wajen malik din idan ya ba da ijaza shikenan. An gane? Wa yukassitu saman bi an yuqawwima jami'an, sai a yi taksidin a raba saman din ta hanyar mai ta hanyar taqwimi ga baki ɗayan abubuwan da ya sar, a yi musu kima, a yi musu farashi ga baki ɗayan su, sun mai qawwam ahaduhuma, sannan sai a yi taqwimin, a yi wa ɗaya guda ɗayan wanda baki ba nashin ba kima. Wa yarju alal bai'u bi hissatihi min as-sam, sai koma wajen bai'ul fuduli yake nufi, wanda ya sai mishi fudulin sai ya koma ya karɓi hissarsa wacce take ita ce ta fitar. Mai sai da ya ce a nan bi hissatihi min as-sam Ay bi nisbati saman ma lam yakun al-ba'i liyamliku. Masalan, law ba'a sawban wa farshan ma'an bi 1000 dinar, da mutum zai sai da tufafi da kuma abin shimfiɗa guda biyu, ya sai da su akan dinari 1000. Summa zahara anna al-farsha laysa lil ba'i, sai ta bayyana ashe farsh din ba nashi ba ne, bai zo siyar shimfiɗa din. Walam yajiz al-malik al-farsh bai, sannan kuma shi malikun mamallakin shi ba ne, bai ba da izinin a siyar ba, aka siyar mishi. To yanzu ya za a yi? A wancan saubi ya yi, amma a farsh yanzu tun da bai ba da ba, za a koma a karɓi kuɗinsa. Sai yana aka ce qawmu sawm wal farsh jami'an, in sai ya haɗa a ce da tufafin da farsh ɗin guda biyu kima su nawa ce, sai ya musu kima. Shine jami'an. Fa in kana qimatuhuma jami'an samaniyatu dinar, idan aka ce kimar su misali dinar 800 ce, wa kana sab wahdahu mi'atay dinar, sai kuma a kimanta shi kuma sab din wanda yake shine mallakin sa shi shi kadai nawa ne, shi kuma sai a ce dinar 200. Yani qimatu sab rubu wa qimatul farsh salasa arba, ya zama kenan kimar tufafin rubu'i ne, 1 bisa 4. 200 cikin 800 ya zama 1 bisa 4. Salasa arba, 3 bisa 4 shine kuɗin me kenan?
Shi
Kuɗin shimfiɗa. Da haka raja al-mushtari alal ba'i bi salasati arba al, sai kuma wajen mushtari ya nemi me 3 bisa 4, tunda 200 dama na saub ne kuma nashi ne shi, wani ciniki ya tabbata.
Na shi ne shi.
Da aka yanzu ba shi 3 bisa 600 kenan ko A lissafin mu salasta arba alf wa huwa 750 dinar, 750 kenan zama salasta arba in an cire wancan dinar ɗin, ɗigo ne ya hau kai.
600.
Wade?
Na'am.
Iza lam yajiz malik, idan malik bai ba da ijaza ba. Walau arada mushtari, idan ko mushtarin ya ga dama, raddal jami, yana sai ya mai da duka, ya ce ya ma fasa. Da ya gane wannan ba naka wannan, sai ce kai ni da naka ma da wannan duka na fasa. To yana da wannan damar, kana lahu zalik, yana da wannan damar ya ce duka ya fasa cinikin. Wa kaza law ba ma yamlik wa ma la yamlak, haka nan da zai sai ya sayar da abin da ake iya mallaka da wanda ba a iya mallaka shi, wato musulmi ba a iya mallaka shi, ma la yamliku muslim. Akwai abubuwan da ya halatta musulmi ya mallaka, akwai abubuwan da bai halatta me musulmi ya mallaka ba.
Musulmi.
To sai ya hada gaba ki sai ya siyar. Aw ma la yamliku malik, ko kuma a malik din kanshi ne ba a bai da ma ya mallaka, ba kurin musulmi ba. Kal abd, kaman bawa, ma'al hur, da ɗa, ba a mallakar ɗa, ba da maka mallaki me in aka ci wannan hur ne ba a me ba a mallakar shi, ballanta na a siyar. Bawa shi ake mallaka, shi ake siyar. To sai mutum wannan ɗa ne an sani, wannan kuma bawa ne, sai ka ɗa sai ka je ka me sai ka je ka siyar. Ta yaya zai zamanto?
Akramakallah, kamar lokacin ya kai.
Eh, lokaci ya yi, dama so nake in.
10.
Ok, to bari mu ƙara sanin washatu ma alkinzir, ko kuma mutum ya sai da me?
Alade.
Akuya da alade.
Akuya da alade, alhanzir.
Alade.
Kaga akuya ya halatta musulmi ya mallaka, alhanzir fa baya halatta. Wal khal ma'al khamr, ko tsimi da giya. Kaga ɗaya ya halatta a mallaki shi, ɗaya ko me baya halatta.
Kal shi ne tsini.
Tsimi, tsimin gero, tsimin duk abubuwan da za a iya yin tsimi da shi.
Kamar kullu.
Shi ne da Hausa muna ce mishi kulli.
Za a iya ce mai kunu?
Aka yi cewa.
Dama akwai wani malami da ya fassara wannan kamar da kunu.
Eh.
Wani hadisi kamar
Kunun kanwa, kunun tsamiya, duk irin wani abubuwan za su shiga cikin khal. Nau'i ne da aka yi shi daga wani itatuwa, amma baya bambancin shi da giya. Yanda ake sarrafa giya haka ake sarrafa shi, sai dai shi baya me
Ba bugarwa.
Bai bugarwa.
baya iska. Shi suke ce mai khal. Sai mu tashi wal abu wal jad idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
No.